Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin. Kashi na 18. Kuka ta fashe da shi sosai jin cewa ta yi za ka sanya ta. A wasu ɗin yadda mata tana kuka ta ce, "Yaya, wallahi ni ba zan iya tafi ba. Ko da ta ni ban yi tafi ba, islamiyya ne." Banza ya mata ya ƙyale ta don ya gama mata komai. Kuɗin yunifom ya ba da har an ba ta kilas. Ganin zai tafi ne ya sanya ta ruga ta riƙo rigarsa da baya ta ƙara fashewa da kuka. Ta ce, "Don Allah ya kai haƙuri, ba zan sake maka laifi ba. Hukuncin nan na tafi zai tsauri. Ni wallahi gara ma ka sa na dinga maka brush na sati akan zaman tafis. Ko islamiyya ba na so bare tafis. Ni wallahi ba na so. Ko wanda da sun sani ba na son makarantar. Ka yi haƙuri ka yafe min." Ta ƙara safara cikin kuka. Kallon malamin da ya taso zai kai ta kilasi ya ce, "Ina zuwa, minti 2." Kama hannunta ya lokacin kuka take a gaban mota ya zaunar da ita. Yayin da ya zagaya ya zauna. Hankici ya miƙa mata ya ce, "Goge hawayen." Karɓa sai ta fara gogewa. "Bar kukan mu yi magana." Cikin sauri ta bari sai ta sheƙa. Amsar hankicin ɗin yayi ya tallafo fuskarta. Tare da fara goge mata ya ce, "Me yasa ba kya son ilimin addini? Matsayinki na musulma." Cikin shan shekar kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba yaya, kawai dai ba na so." Shiru yana nazarin ta kafin ya sake nan ne a zuciya ce, "To daga yau ki so shi. Ki sa son shi a ranki, dole za ki yi shi, yanzu ne lokacin da za ki yi karatu kafin ya ƙure miki. Sannan zan sa duk ranar da baki je ba a kira ni ko kuma baki bayar da harda ba. Izin ki nawa?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, 10. "To duk ranar da na dawo za ki dinga bani hadda tun daga izifi 1, sannan ban da wasa. Ki yi karatu sosai, inda kika yi karatu yadda ya kamata zan miki kyauta ta musamman." Cikin sauri ta rago ta ce, "Da gaske yaya? Amma har ice za ka saya min?" Murmushi ya mata tare da lakuce kuma tun ta ce, "Bakin kwaɗayi. Ina bin ki bashi ba dama ko kin ce za mu haɗu a lahira ko?" Dariya ta tare da rufe fuska ta ce, "Kai yaya, baka mantuwa fa." Shi ma dan murmushi ne tare da janyo wata bakar leda mai ɗauke da katuwar roba askirim ya buɗe ya bata. Tana ganin askirim ta fara ta ƙara faɗaɗa fara'arta. Cikin ɗauki ta ce, "Kai yaya, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya baka mata ta gari." Ta faɗa tana buɗe roba askirim ɗin tare da fara sha. Shi dai kallon ta kawai yake har ta kusa shan rabi. "Ki yi min wani alkawari, za ki faɗa min gaskiya?" Ta tsinkaye muryarsa. Cikin sauri ta dago ta ce, "Na ma yi maka yaya ko baka faɗa ba. Kin tabbata?" "I wallahi yaya." "Me ya haɗin ki da Haidar?" Gabanta ne ya faɗi ganin yadda ta sanya yadda ta yi sanya shi haɗe fuska sosai ce, "Gaskiya za ki faɗa min." "Ya ba komai fa, kawai abokina ne kuma yana saya min chocolate da ice cream kuma yana taɓa ki ko?" Zaro ido ce kamar za su fito waje ta ce, "Wallahi a yaya, hannuna kawai ke taɓawa." Dogon tsaki ya ja ya ce, "Hannun naki muharramin ki ne?" Cikin sauri ta girgiza kai ta ce, "Ka yi haƙuri to. Ya tabbata ma san meye muharramin ba. To daga rana irin ta wani ƙara ganin ki da ke sai na miki dukan mutuwa. Sannan babu ni babu ke, ko me kika buƙata ki tambaye ni zan yi miki shi. Sannan ko bana nan ki sa muryar ta baki ko meye, kina ji na?" "Insha Allah yaya, ba zan sake ba. Yaushe zaka tafi?" "Gobe." Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah ya kar ka tafi gobe, saboda me za ka tafi gobe?" "To ke saboda me ba zan tafi gobe ba? Za mu yi kewarka," ta faɗa tana hawaye. Murmushi ya saka mata tare da sake goge mata hawaye ya ce, "Karki damu sabbin ɗin yaya. Zan dawo nan kusa." Lokaci guda ta saki murmushi tare da yin dariya. Ta ce, "To yayan bebi, Allah ya dawo mana da kai lafiya." Wayar ke fiddo mata tare da miƙa mata ce, "Kaki ƙara zuwa da waya makaranta. Nan gaba idan na amshi take da ita har abada." "To yaya, ba zan sake ba," ta faɗa tare da amsar wayar tata. Da take ranta dama tun ɗazu take so ta tambaya. Sai da ya raka ta har kilas ɗin nasu. Kafin ta yi mishi bai bai ya juya ba laifi. Ta gane karatun sosai har aka ta yi suka da gida da mafi. Wasa sosai suka sha da hannu kamar ba su ne sarakan faɗa ba. Har mafi na yi mata tsiya mai wasa da yara. Ta ce ta ji ɗin. Washe gari ko da suka dawo daga makaranta ta ji labarin tafiya Anwar, kuka ta dinga suka.
Kansu su mami har mamaki suke, yaushe har suka sha kwaka za ta dinga kuka dan ya tafi, duk da kuma jibgar da yake yi. Ta girma mai ta lallashe ta, shi ma sai da ta kira mata mom, wanda mom sosai ta ji daɗi da ta ji an ce an sanya sabbin tafis, dan dama matsala addinin ta ya fi damunta. Tare da niyyar za ta kira Anwar ta yi mishi godiya bisa ga tsayuwarsa akan yarinyar tata. Ira suka sha sosai kamar koyaushe, sai da ta kuka ganin yadda da ke kwance tare da mishi da Allah ya ba shi lafiya. Kuka rashin lafiyar da ranar ta raba dare tana yi sai da lallami da ƙyar aka samu ta yi bacci. Alhamdulillah, yanzu kam tana zuwa tafi zan ba ta fashi saboda ta yi ƙoƙari Anwar ya bata kyautar da ya ce zai bata. Hakan yasa take ba da yarda sosai. Ɓangaren boko ne har yanzu ta ƙi mai da hankali saboda zugawar da su neman suke mata akan ta da school ɗinsu. Ya sanya kwata-kwata ba ta mai da hankali. So take yi ta yi na ƙarshe a kilas yadda dole za a soya mata a ce ba a koyarwa a makarantar a cewar ta. Haka yasa yanzu ko da suka fara jarabawa na first term ta ƙi rubuta abin kirki. Duk da akwai abubuwan da ta sani, gabaki ɗaya hankalinta yanzu ya kashi huɗu. Ga mom da dad da take kewa su, ga kewar tsofaffin ƙawayenta su Affan. Dan wani lokacin na kuka take yi idan suna waya da Affan. Yau tun da ta tashi take son zuwa gidan su Memun, don Memun tun jiya take kiranta kasancewar rukiyar za a shiga. A ɗaki ta samu mami ta ce, da Allah mami, gidan su Memun nake son a kai ni na rukiyar. Tafis ɗin fa baby, kin san gobe kuna da tafis, karatun kwana 2 ya wuce ki, kin ga ai ba zai yiwu ba. Sannan ma yayan ki ya hana barin ki fashi. Kamar za ta fashe da kuka ce, na Allah mami ki kira min shi to sai na tambaye shi. An san wayar ta bayan ta kira mata shi cikin ɗauki ta ce, hello yaya, ya kake? Na yi kewarka sosai, yaushe za ka dawo? Tana jin irin zuciyar da ya sauke kafin ya ce, lafiya lau nake. Ashe kina tunawa da ni? Cike da shagwaba ta ce, imana yaya, ai kullum sai na tuna ka. Yaya, gidan su mai mun zan je na yi weekend a can. Ba za ki ba saboda tafis. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, don girman Allah yaya, to gidan Hajja ma ina son in je. Ba yanzu ba, so kike ku je ke da nemi ku kyawo a gari. To ba inda zaki, kuma na samu labarin kin je kin san sauran. Kamar za ta fashe da kuka ta ajiye wayar kan gado ta ruga. Tana zuwa ta hau kuka. Dan hasan shi inda za su je yau tare da ƙawayen Memun ɗin. Sai da ta gama kukanta kafin ta janyo wayarta tana turo baki. Lambar mom ta kira, ɗingin biyu ta ɗauka cike da shagwaɓa ta ce, mom, gidan su Memun nake son zuwa, shine aka kira yaya ya hana ni zuwa wai saboda tafis. Kuma mom, tun da na zo so ɗaya na je, ki yi musu magana su bar ni na je. Kai, ke dai Allah ya shirye ki baby. To ai da gaske su kake ƙara kira na ki kawo min koken wani abu, na faɗa miki. Ki bar na je da tashin hankalin rashin lafiyar babanki da har yanzu ba a gano ciwon ba. Cikin hawaye ta ce, to mom, ba zan sake ba, Allah ya ba da lafiya. Na Allah, yaushe za a kai ni na gan ku ne? Imam, ki bari tukunna, ba yanzu ba. Mu ma duka duka yaushe muka tafi, ko wata 3 fa ba a yi ba. Ki yi fatan Allah ya ba shi lafiya kafin ku zo ɗin. A sanye ta ce, amin mom, na yi missing ɗin ku da yawa ne. Daga ɓangaren momi sai da ta goge hawaye na ita kaɗai ta san irin kewar ƴar tata da ta yi. Daidai da kwana ɗaya ba su taɓa yi ba tare da ta ce ni ba tare da ta yi tunaninta ba. Ni ma na yi kewarki sosai baby, mu ki dinga mai da hankali a makarantar, kin ji? Har ta manta maganar zuwa gidan su Memun dan har ta haƙura. Mami ce ta aiko Mufi ta ce, mami ta ce ki shirya direba ya kai ki, sun yi waya da antin, ta ce daga can za ki je tafis. Tare ni ma za mu tafi, amma ni ba zan kwana ba. Cikin sauri ta raka tsalle ta ce, wayo daɗi, bari ne maza na haɗa kayana. Har ta Mufi ta ce, na lura kin fi son gidan su Maimuna kan nan. Har kin ja na fara kishi. Dariya ce ta ce, ba za ki gane ba ne sista, can an fi yin rayuwa. Ta baki Mufi ce ta ce, kin da haɗu da mai irin halin ki na yawo shi yasa. Dariya ce ta ce, in ma ne za ki ce dai ki ce, kafin ta yafa mayafinta akan ƙananan kayanta wanda ko da yaushe su ne a jikinta. A falo suka samu mami, zuwa ce ta rungume mami ta ce, mami ce ta ce, oni Aisha, murna kike zaki bar ni ko?
Dariya ta yi tare da rufe fuska ta ce, "A'a mami, zan yi kewar ki ne kawai. Ka ki gaishe da maman taki ta can." Za ta ji mami baki bani kuɗi ba. Lokacin wasa ta mana ta ce, "Uwar son kuɗi." Ta faɗa tana ɗauko jakarta da ya gefe ta ciro 5,000 ta bata. Murna da godiya har baka. Direba ne ya kai sa har gidan su Maimun ita da Mofi da tun a mota take mitar. Ita ma kwana za ta yi. Ta ce ita ba za ta kwana ba tunda su ma su Maimun ɗin ba kwana a gidan suke ba. Sallama ta shine Maimun. Don haka ta riƙa kwala mata kira da gudu ta faɗa falon. Maimun na jin ta rugu a guje tare da rungume ta suka tafi tsallen murna. Kafin ta rungume Mufi suka hau murnar ganin juna. Sun jima suna tsalle suna ihun murna. Kamar sun wani dare ba su haɗu ba. Mama ce ta ce, "Kai Allah shirye ku yaran nan, ku dai ba kwa girma." Sai lokacin Sabarin ta saki Maimun ta ruga wajen maman tare da rungume ta. Tana dariya ta ce, "Mama na ya kike?" Rankwashi a katimar ta ce, "Baki iya gaisuwa ba ko?" Wayyo Allah na, dama yanzu mami ta gama rankwashi na fa. Ina yini? A yanzu na miki tuni ja'ira. Yayan gidan shine daga zuwa next week zan dawo shiru ba labarin ki. Wata da watanni. Kwanaki ma na je gidan ake ce mun kuna makaranta. Mama yaya ke hanawa shi yasa fa. Ta faɗa tana turo baki. Shi yaya ne zai hana ki zuwa gidana kenan, shi yasa kwanaki zuwan shi bi ɗaukar ki. To zan kira shi in ji. Mai gidan nan nawa ya mishi. Ƙarin mama ta fara faɗa ne sanya mafi gyara zancen da cewa ma ba fa ana ta yi ba saboda tafi zai ke hana mu. Ta faɗa tana hararar Sabirin. O Allah sarki, na fahimta, to Allah ya ba da lafiya, Allah ya ba da ilimi mai amfani. Ga yayan ku nan ba ku gan shi ba, ku gaishe shi. Duk da na san Khadija ba lallai ki gane shi ba. Kallon matashin saurayin da bai wuce 25 ce ba tun da suka shigo idan shi ke kan Sabrin. Ba ko kiftawa. Mufi ce ta ce, "Laya Khalifa, yana yini? Yaushe a gari?" Sai sannan ya sake ranar ajiyar zuciya na dogon tunanin da ya lula ya ce, "Alhamdulillah. Mufi da jiya na shigo, ya school?" Ya karasa faɗa lokacin hankalin shi na ga Sabrin da take taɓe baki. Maimun ce ta ce, "Baby, ga fa ya Khalifa, ba ki gaishe shi ba." Turo baki ce ta ce, "Tab, wannan yaron ni wallahi ba zan gaishe shi ba, bai isa gaisuwa ba." Waro idanuwa Khalifa yi duka su mama suka sa dariya kafin shi ma ya sanya dariyar. Ya ce, "To sannu babba, bari to ni na gaishe ki, ina yini?" Yar siririyar dariya ta wadda sai da ta kusa da zuciyar Khalifa ta ce, "Yaya, yau ni ma an taba gaishe ni." Murmushi da ke da fuskar sa yake, "In ma girman kike so kin ga sai na bar miki." "A'a kai sarkin wayo, na riga ka tsufa ban yarda ba. Na riga ka tsufa ban yarda ba. Ashe kina da wayo." "A'a, ka san mun naka." Duk dariya aka ya ce, "Kin ya mai da magana ashe. A haka da ya kallon da ne miki kafin ki yi magana na zaci ba baki jin Hausa." Harawa ta dalla mishi wanda hakan sai da ya ƙara tafiya da shi. Mama sai ta ce, "Na san baka gane ta ba ko?" "Haba mama, ɗaukar me kika yi min har na kasa gane wannan? Ya fita kai yarinyar uwar 'yan yawo." Da mamaki mama ta ce, "Haba, to wace ce?" "Khadija ce mana ta gidan anti Amina Yola. Ta ga manta yarinyar nan da ta ba mu bakar wahala. Tana shekara 3 lokacin sun zo. Ta fita yawo ba mu tsinto ta ba sai gidan rediyo. Kwana muka yi ba mu yi bacci ba. Kin tuna mama?" "Kai gaskiya yaron nan ba ka da mantuwa. Amma na yi mamaki da ka gane ta." Dariya ya ce, "Ai bata sauya ba. Da zan kasa gane ta yadda take tun shekara 8 bata sauyawa." Sabirin na jin haka ta fashe da kuka tare da fara jira kafa. Ta ce, "Mama, kina jin shi yana mai sharni, wallahi bai san ni ba. Wai kuma ban soya ba bayan kowa faɗi yake na girma." Khalifa kuwa me zai yin ba dariya ba, tsokana ce ringa yi wanda tun tana kuka har ta kule ta miƙe fulo ta ɗauka tare da jefa mishi. Tashi ya zai ruga ta fi shi da gudu tare da cilla masa takalmi. Fita yana dariya, su nemi kuwa su ma dariya suke. Mama ko girgiza kai ta ce, "Oni Zainabu, zan so in ga mijin yarinyar nan. Za a kwashi shiririta." Tare suka kwana da Mufi saboda mama ta ce babu inda za ta ita ma. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.